Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Maƙiyan Rahama Sadau a masana'antar Kannywood suka haɗa baki da wanda ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi, cewar Usman Sadau. Da yammacin jiya Lahadi ne wani mai suna Usman Sadau ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa an gano wanda ya yi kalaman ɓatanci ga Manzon Allah a ƙasan hoton Rahama Sadau ba Kirista ba ne. Usman Sadau, wanda ake zargin cewa ɗan uwa ne ga Rahama Sadau, ya ce jama'a ku kwantar da hankalinku, mu da ma mun san Rahama Sadau ba za ta yi ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kiristan da ake maganar ya yi ɓatanci ga Annabi a ƙasan hoton Rahama Sadau ba ma Kirista ba ne. Ya ƙara da cewa, wallahi wani ne kawai da ba a ma san addininsa ba wasu maƙiya Rahama Sadau a masana'antar Kannywood suka haɗa baki da shi ya yi wancan rubutun ɓatanci domin a ɓata wa Rahama suna. Dama sun daɗe suna neman hanyar da za su sanya al'umma su tsane ta, saboda sun ga tauraruwarta ta fi tasu, ba su samu dama ba sai yanzu. Su kuma al'umma sun kasa fahimtar maƙiya ne ke bibiyar Rahama Sadau da sharri. Amma kuma Allah yana nan kuma shi ne zai fitar da ita, cewar Usman Sadau.